Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, ga alama yajin aikin bai samu karɓuwa ga sauran al'ummar da ba ma'aikata ba. Yau ne dai ake sa ran jin matsayin odar da babbar kotun tarayya ta bayar ta farko a nan Kano akan dakatar da rushe masarautu. Sai dai ga alama yajin aikin ƙwadago zai yi wa lamarin mahauta biyu raba hankalin kuda. Wasu ɗalibai da suka kammala karatun koyon aikin jiya ɗan bata da Madobi na roƙon gwamnan Kano da ya sa baki cikin batunsu bayan da wasu malamai suka karɓar musu kuɗi da sunan za a musu rijista, amma halan ya halaku sun sha kwana da kuɗin. Guda daga ciki ma ya ce ai kiripto ya saka kuɗin suka tarwatse. Za mu kawo muku ci gaban rahotonmu da muka faro kan yadda wasu ke amfani da talaucin da ke addabar mutane suna yi wa 'ya'yansu fyaɗe. Kaɗan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci kenan, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda aka sani da yau an wayi gari da yajin aiki ga magari da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta kira domin nuna fushinta bisa yadda gwamnati ke yin lele gaji wajen amincewa da ƙarin albashin da ƙungiyar ke nema. Ƙungiyar ta ce ta daɗe tana bin gwamnati a hankali, amma ƙememe ta ƙi ganewa, don haka suka ce bari su yi amfani da yaren da gwamnatin ke fahimta. Banda ƙarin albashi da ƙungiyar ke nema, akwai batun ƙarin farashin kuɗin wutar lantarki, wanda shi ma ƙungiyar ke neman lalle a janye. Sai dai kuma duk da wannan ɗosane na ƙarin wuta da ka iya shafar kowa, a Kano dai yajin aikin na NLC yau dai bai samu goyon baya daga sauran jama'a ba. Yawanci mutanen gari, direbobi da 'yan kasuwa sun ci gaba da harkokinsu kai ka ce babu wata shelar yajin aiki. Da yawan mutane na cewar yajin aikin ma ma'aikata ya shafa, don haka su kan ba da su ba, wai gaɗa kabari. Wani abu da shi ma ya ƙara tuntsirar da yajin aikin shine batun ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu a Kano, waɗanda su ma tun daren jiya suka fitar da sanarwar cewar babu su a yajin aikin kuma za su ci gaba da ayyukansu ba tare da wata matsala ba. Hajiya Maryam Magaji ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar ta ƙasa, ta ce ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Idan muka tafi yajin aiki bayan mun san cewa mu ba mu da matsala da malamanmu, to kaga ai mun shiga hakkin su yaran da kuma hakkin iyayen yaran da suka biya kuɗi domin karantar da yaransu. Amma maganar yajin aiki da waɗannan bayan Allah suka tafi, bayan mu ba ma goyon bayan a ƙara musu albashi ba ne. 100% muna tare da su a cikin zuciyarmu.
Hatta ga gidajen mai ma da uwar ƙungiyarsu ta ƙasa ta bayyana shigarta yajin aikin gadan-gadan, galiban sun buɗe ana ta hada-hada. Wannan ne ma ya sa wakilin Nura Bello ya tambayi shugaban ƙungiyar ta 'yan gwadago ta jihar Kano, Kwamarat Kabiru Inuwa, kan rashin armashin yajin aikin a Kano.
Mun nemi haɗin kan 'yan ƙasa lokacin da aka ayyana janye tallafin man fetur, wanda 'yan ƙasa ba su ba da haɗin kan da ya kamata ba. Su ƙungiyar ƙwadago ta yi zazzauna da gwamnati akan wannan ƙarin man fetur, inda aka samu cimma yarjejeniya akan abubuwa guda 15, wanda a cikin wannan yarjejeniya guda biyu ce ko uku kawai ta shafi ma'aikaci. Amma gaba ɗaya sauran abubuwan yarjejeniyar da aka yi 'yan ƙasa gaba ɗaya ta shafa.
Masana da dama dai na ganin cewar ƙungiyar ta ƙwadago kamar fata bar jaki ne tana dukan taiki, domin kyautuwa ya yi ta kira yajin aiki kan batun tsadar kayan masarufi maimakon ƙarin albashi, ta haka nema mutanen gari za su ji cewar da yarensu ake magana. To Allah ya kyauta. To ga alama dai wannan yajin aiki da NLC ta fara ya ƙara jawo ruɗani dangane da batun kikikaka da ake yi a masarautar Kano. Dangane da batun kikikaka da ake yi a masarautar Kano. Babban abin duba dai shine shin ina batun matakin odar da babbar kotun tarayya ta bayar ta farko bayan da Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya garzaya kotun. Yau ne dai aka sanya domin jin matsayin waccan oda ta Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi. Amma ga alama wannan yajin aikin ya kawo cikas kan sanin halin da ake ciki. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana cewar harabar kotun a garkama take saboda wannan yajin aiki.
Amma ya ce wasu kusoshin kotun da basu yadda an ambaci sunansu ba sun ce za a yi zaman shari'ar ta Zoom. Amma fa har muka gama haɗa wannan shiri babu wani bayani daga kotun akan wannan hali da ake ciki. To wannan kenan. To a yanda 'yan kwadago suka fara yajin aikin sai baba ta gani, al'ummar gari kuma kuka suke dangane da yadda a kullum tsadar kayan abinci da kayan masarufi ke ƙara ta'azzara. Yanzu haka dai batun farashin kayan abinci har ya zama ba wani abin magana ba ne, domin yau idan ka sayi shinkafa ko masara akan wani farashi, idan zaka koma gobe sai fa ka tanadi ƙari, lamarin da ke ƙara jefa mutane cikin garari. Dr. Jazuli Muhammad Bichi jami'i ne a sashen binciken zafi na Jami'ar Bayero da ke Kano, ya bayyana dalilan tsadar kayan abincin, musamman ma dai wake.
Dalili na farko, ba a noma shi da yawa ba. Na biyu, saboda al'amarin canjin yanayi ya shafi inda wasu wuraren ma aka yi noman waken, waken bai kai ba. Na uku, waɗansu masu kuɗi lokacin da waken yake fita sun saye shi sun tare, sai yanzu suka ga dama suke fito da waken saboda farashin shi ya ninka. Waɗannan abubuwan su suka taru yanzu suke ƙara ta'azzara farashin da ake sayan waken.
To sai mu ce Allah ya fitar da a'i daga rogo ya kuma shiga tsakaninmu da duk mai hannu cikin wannan matsala. A yayin da abinci ke neman yi wa talaka nisa, su kuwa wasu mutane amfani suke da talaucin mutane da tsadar rayuwa suna hilatar 'ya'yan mutane ƙanana suna lalata su. Yanzu haka dai wata ƙanƙanuwar yarinya 'yar shekara 11 na fama da lalura ta fitar da wani farin ruwa bayan da wani maƙocinsu ya lalata ta. Mahaifiyar yarinyar dai ta shaida mana cewar maƙociyar tata ta buƙaci ta ringa tura mata yarinyar tana mata wanke-wanke suna ba ta abinci. Kuma ganin mahaifin yarinyar na kwance a cikin rashin lafiya sai uwar ta amince, shi kuma mijin waccan mata da ake zuwa yi wa wanke-wanke sai ya ringa amfani da wannan dama yana ɓata yarinyar. A ƙarshe dai bayan da ballin ya tashi aka kai su caji ofis ɗin 'yan sanda na Sharaɗa tare da wani matashi wanda shi kuma yake tare yarinyar akan hanya yana bata ₦20. Daga bisani ne kuma daga Sharaɗan aka kai su Bompai, aka kuma tura su kotu mai lamba 23 tun a wancan lokaci. Amma abin haushi da takaici sai wasu dattijan unguwa suka je suka samu mahaifin yarinyar da ke kwance a gida shajaran majaran domin neman afuwarsa wai ya yafe, tunda uwar yarinyar ta ƙi yafewa. Da take yi mana ƙarin haske, mahaifiyar yarinyar ta ce sun rufe wannan abin takaici ba su gaya wa uban yarinyar ba saboda halin rashin lafiya na ciwon zuciya da yake damunsa. Kuma ko da su waɗannan dattijan unguwa suka sanar da shi a ranar ya haɗi zuciya ya mutu. Daga bisani a ranar 18 ga mutuwar tasa aka je kotu, aka shiga aka fita, aka ce wai matar ta yafe, aka bata ₦100,000. Ta ce bayan wani lokaci kuma a yanzu yarinyar tana fama da waccan lalura ta fitar da wani farin ruwa da tsananin ciwon ciki, ga gidan haya an tashe su, ga maraici, don haka ne ma take roƙon gwamnan Kano da ya dubi girman Allah ya kawo musu ɗauki.
Ina neman taimako a shigo min lamarina akan yarinyar nan, ga ta ma yanzu ba ta da lafiya, mareniya ce. Kuma ma take ta yi in ciwon cikin ya murɗa ta. A shigo min lamarina a taimaka wa wannan yarinya mareniya. Ba mu da yanda za mu yi. Mutanen suna nan wanda suka yi mata suna yawo a gari, alkali ya ba da belinsu.
Banda wannan ma fa akwai waccan tarafin ɗan nana da muka baku labarin cewar ana zargin wani masarauci mai kuɗi ya ba su masauki, ƙarshe ya yi wa yarinya 'yar shekara 15 ciki ɗaya daga cikin 'ya'yanta bayan barazanar zai kashe ta. Shi ma dai har yanzu 'yan sanda sun ce suna ci gaba da farautarsa. Da fara dai an kama shi amma aka bayar da belinsa, kuma abin mamaki har yanzu babu shi babu shiwati ɗin da ya belin nasa. Don haka ne ma a yanzu mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya lashi takobin cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen kamo shi da kuma gurfanar da shi a gaban kuliya. Har ma Muhammad Sabit, wakilin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da ke bibiyar wannan magana daga hannun 'yan sanda, ke cewar sun jinjina wa ƙoƙarin da DC ya yi.
DC ransa ya ɓaci akan ya aka yi mutumin nan ya tafi ba guarantor ɗinsa, ba phone number da ake samun sa. Saboda haka a gaba na yi magana da kakkausan murya DC. Saboda haka DC ya kyauta gaskiya, ya abubuwan da ya kamata ce musu daga nan zuwa Friday idan ba a kawo mutumin nan ba, wallahi za su yi rasa aikinsa akan wannan kesin. Saboda haka wannan hukuma, da girman Allah da yardar Ubangiji, za mu kare wannan yaran haƙƙinta, duk wani haƙƙinta da mutumin nan ya tawaye mata, insha Allah za mu karɓo mata haƙƙinta da yardar Allah.
To ire-iren waɗannan matsaloli dai na nan dankam, kuma yawanci idan aka yi shiru shi kenan ruwa ta sha, domin masu aikatawar suna da ƙarfi. Idan har aka bar kaza cikin gashinta to fa ƙarshe masu ƙaramin ƙarfin ake cutarwa. Don haka tilas mu ci gaba da bibiya tun daga wannan hali da ake ciki na matakin zargi. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Wani malami da ya karɓi kuɗaɗen ɗaliban da suka kammala karatun aikin jiya na Madobi da sunan za a yi musu rajista ya sha kwana da kuɗinsu sama da naira miliyan 4. Kuma an tambaye shi ba'asi, ya ce tsautsayi ne domin ya sanya kuɗin ne a kiripto. Dama dai ba wannan ne farau ba da ake tattara kuɗaɗen ɗalibai na yin rijista a cinye, domin ko a kwalejin koyon aikin jiya ta Ɗanbatta ma sama da ɗalibai 50 ne da suka shekara da kammala karatun ke jiran wacce rijista wacce kowane ɗalibi ke biyan kuɗi a yi masa. Tuni dai muka an karar da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano kan wannan batu, kasancewar yaran galiban 'ya'yan talakawa ne da aka yi karatun da ƙyar, amma kuma gashi sun yi nasu ƙoƙarin, jami'ai sun rage musu kuɗi. Masu sauraro, ma ci gaba da kawo muku yadda abin ke kasancewa. Kasancewar mun samu labarin cewa kwamishinan lafiya na jihar Kano da shugabar makarantun sun shiga gani na musamman akan wancan lamari. To anan kuma taurarin TikTok ɗin nan biyu da aka kama su bisa zargin yaɗa sheɗana da taya Iblis ɓare gyaɗa sun bayyana nadamar su kan wannan lamari bayan da hukumar Hizba ta cika hannunsu da ita. Al'amin G-Fresh da ake wa lakabi da jiki din madara da aka kama bisa zargin karanta Fatiya ta hanyar gatsali ya ce wai kira'ar Warshi yayi. Ga dai wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani.
Hukumar Hizbar dai ta yi nasarar daƙume jaruman na TikTok guda biyu, wato Abubakar G Fresh da kuma Rabiu Suleiman wato Lawansi. Ko da yake dai bayan bayyanar su a hannun Hizbar sun bayyana damar su, har ma G Fresh ya ce abin da ake zargin sa na yin karatu ba daidai ba, ya yi karatu ne da wata ƙira'a amma ya tuba.
Asalin maganan dai gaskiya, Fatiha ni na karanta ta da Warsh ne, kamar yadda ake karantu a makarantar allo. To amma ni I'm not perfect, kuma har kullum ina son a dinga gyara mini.
Shi ma dai Lawansi da ake zargin sa da yin raye-raye da wata mata ya ce ya san bai daidai ba, har ma bayyana da na sani.
Duk laifin da Lawansi ya san yayi, ya amsa kuma yayi nadaman shi, kuma yana ba da haƙuri. Sannan duk wani mai irin ƙoƙarin yin abu irin na Lawansi, zan gaya mai ya daina saboda ba riba a ciki.
A nata ɓangaren hukumar ta Hizba ta bakin babban daraktanta Dr. Sa'idu Sufi ya ce za su gurfanar da su a gaban kuliya sakamakon wuce gona da iri.
Ba wai kan G-Fresh ba, duk ma wanda yake ganin zai taka dokar Allah, to hukumar Hizba a shirye take ta mata taka shi. Matakin da zamu ɗauka shine zamu kai shi gaban kuliya alƙali, zamu kai shi gaban kotu a domin a gurfanar da shi ya girba abin da ya shuka.
To ai dama sai bango ya tsage kadangare ke samun gun shiga. Daga jihar Ondo kuwa wata mata ce ta rabke mijinta da taɓarya bisa zargin yana yin biye-biye. Wakiliyar Zinnira Garba Balladi tana da cikakken bayani.
Wannan lamari dai ya faru ne a garin Akungba Akoko da ke jihar Ondo, inda makwabtan marigayin suka zargi matarsa da doka masa wata shirgegiyar taɓarya a ƙoƙon kansa, wanda har sai da ta kai ya rasa ransa. Wata majiya a makwabtan ta ce matar ta daɗe tana zargin mijin nata da neman mata, lamarin da ya sa ta yanke hukuncin ta hallaka shi ta hanyar doka masa taɓarya a yayin da yake tsaka da bacci a cikin gidansu. Al'ummar wannan gari sun tabbatar da cewa marigayin mutumin kirki ne, musamman a wajen kyautatawa iyalansa, baya ga ɗaukar ɗawainiyar 'yan uwanta, amma kuma duk da haka ta yanke shawarar raba shi da rayuwarsa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ondo, Funmilayo Odunlami, ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce har yanzu ba su kama kowa game da batun mutuwar magidancin ba, kuma ba su da tabbacin matarsa ce ta kashe shi, saboda da kanta ta kawo rahoton mutuwar mijin nata, inda ta ce wasu 'yan daba ne suka shiga har gida tare da kashe mijin nata. Amma dai za su ci gaba da bincike domin gano bakin zaren.
To Allah ya ji kan musulmi. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah da aka sake sunansa, wanda yake neman taimakon naira 75,000 cikon kuɗin aiki da za a yi masa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Sai kuma wata baiwar Allah da ke neman agajin naira 48,000 na aikin idanu da za a yi mata a asibitin idanu na Makka. Sai kuma takardar neman taimako ta bawan Allah nan principal wanda yarsa ta samu gurbin karatu a kwalejin koyon aikin jiya da ke nan Kano, amma naira 46,000 kuɗin registration ya tsaya masa. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi domin vice principal ne shi kuma ba shi da yadda zai yi. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma wata baiwar Allah ita ma wacce yarta ta samu gurbin karatu a kwalejin koyon lafiya da ke nan Kano, wato Kano School of Health Technology, amma kuma kuɗin registration naira 75,000 ya tsaya mata. Wannan mata ta ce so biyu kenan yar na samun admission domin tana da ƙoƙari, amma kuma ba a dacewa da samun kuɗin. Don haka take roƙon bayan Allah a taimaka mata. Da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da Zinnira Garba Balladi, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Samira Sa'ad Zakirai da ta jagoranci shirin nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.